Shahada ba mutuwa ba ce, rayuwa ce a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma iyalan da suka bari su ke ɗauke da nauyin wannan rashi a rayuwar yau da kuma kullum. A daidai wannan lokaci da ranar shahidai take tunkaro mu, wane shiri ko tanadi muke yi na ganin cewa mun faranta ran iyalan shahidai? Yana da matuƙar mahimmanci kowanne daga cikinmu ya yi wa iyalan shahidai kyauta komai ƙanƙantarta a wannan rana ta Yawmu Shuhada. Ko da zai kasance omon wanki ne ko sabulun wanka, gishiri ne ko kuma magi ne, shinkafa ne da dai makamantansu. Idan mutum yana da hali zai iya yin fiye da haka ta hanyar ɗinka musu sababbin kaya, matan kuma ya ɗinka musu sabbin hijabai da kuma takalma. Idan da so samu ne har wurin wasan yara ma a kai su. Hakan zai faranta musu ya kuma rage musu raɗaɗi a zuciyoyinsu. Bayan nan kuma yana da matuƙar mahimmanci mu kai wa iyalan shahidai ziyara a wannan rana ta Yawmu Shuhada. Hakan zai tabbatar musu da cewa ba mu manta da su ba, suna nan kuma a cikin zuciyoyinmu. Na farko, kana da cikakkiyar ladarka a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan haka kuma ka daɗaɗawa iyalan shahidai. Muna fatan duka waɗannan zai zo ne bayan kowanne daga cikinmu ya sauke nauyin da yake a kan shi na biyan haƙƙin shuhada na wannan shekarar. Muna kira ga mabiya Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah da su taimaka wa iyalan shahidai a irin wannan lokaci na Yawmu Shuhada. Taimako komai yawansa, komai ƙanƙantarsa yana da daraja a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. A daidai irin wannan lokaci na Yawmu Shuhada, Shahidanmu TV na miƙa saƙon tausayi da kuma kira zuwa ga taimakawa iyalan shahidanmu. Ku tallafa wa iyalan shahidanmu, sannan kuma mu yi wa shahidanmu addu'a. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.